أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsawaita rayuwarmu da lafiyarmu zuwa wannan dare na Laraba, wunin Talata, kwanan wata 22 ga watan Jumada Thaniya, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda yake daidai da 24 ga watan 12 miladiya shekara 2024. Muna salati wa fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi da matansa da iyalan gidansa da masu habbansa baki ɗaya. Muna kuma addu'a a kodayaushe shi babban malamin mu jagora Dr. Idris Abdulaziz hafizahullah, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya. Muna daɗa gode wa Allah, lallai ana samun lafiya sosan gaske, lafiya tana ingantuwa sosai. Muna ƙara wa Allah godiya da ya ƙara masa lafiya, shi da dukkanin sauran marasa lafiya maza da mata baki ɗaya. Za mu ci gaba da karatu a cikin wannan risala tashi wacce ya wallafa ta mai suna Miftahu Talib, mabuɗi ga ɗalibi, abinda ɗalibi zai buƙata domin ya samu shiga gida ko ɗakin tauhidi, ya samu shiga cikin ɗakin sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna matsala ta 101 wacce take magana akan malam ya ce uminu bi anna qabda al-yadaini ba'da ar-raf'i min ar-ruku'i huwa aqrabu lis-sunnati min irsalihima. Malam ya ce yayi imani cewa kama hannaye a sake maida su kan ƙirji bayan an dago daga ruku'i shi yafi kusa da sunna sama da a ce a sake su. Malam ya kawo dalili hadithin Alqama dan Wa'il, daga shi Wa'il din wanda ya kama na cewa ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idan ya kasance a tsaye lokacin da ya yi kabbaran sallah yakan kama hannun hagunsa da damansa. Ya nuna cewa in Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah yana kama hannun hagu ya riƙe ta, bi ma'ana hannun dama ya riƙe hannun hagu a sallah. Muka kawo magana kamar yadda shi malam ya kawo na babban malamin nan, babban malamin musulunci Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz, Allah ta'ala ya masa rahama ya sa aljanna ce makomarsa, yanda ya yi bayani cewa lallai kamar yadda hadisai suka inganta daga bakin fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam na aiki a aikace a sallah ya riƙe hannunsa da kuma umarni ma da ya yi a wasu karo, yake nuna cewa lallai abin da ya kamata tun da har umarni ya yi a karon farko cewa a kama hannun hagu da dama da kuma sauran gurare In an yi ruku'i hannayensa yakan ɗaura su akan gwiwoyinsa ne. Idan ya tafi sujuda hannayensa yakan shimfiɗa su ne akan ƙasa. Idan ya ɗago daga ruku'i, ai daga sujuda ta farko, hannayensa yakan ɗaura su ne akan cinyoyinsa da gwiwansa. Ya ce to kaga ai duk wannan gurare ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana inda za mu sa hannu. Ya ce to haka nan ɗagowa, tun da ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce komai ba, to abinda mutum zai fahimta shine ke ne ya mai da hannunsa a inda ya fara sawa a farko. To mun karanto har zuwa inda bayaninsa ya tike. Yau da mu tashi inda malam yake cewa wa man farraqa fa alaihi bid-dalil. Duk wanda yace akwai bambanci tsakanin tsayuwan farko na karatun Fatiha da sura a lokacin da ake sa hannu a ƙirji da kuma dagowa daga sujuda a sake tsayuwa, yace dagowa daga ruku'i, amin, lokacin da mutum yayi ruku'i idan ya dago, idan ka ce zai sake hannu ne, to ya kamata ka kawo sabon dalili ne. Domin dalilin farko kan cewa yi idan kai kabbaran harama ka ɗaura hannu a ƙirji, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, kuma cewa yake yi bai bar duniya ba sai da ya kasance duk abin da ya san muna buƙata wanda zai kai mu zuwa ga aljanna ya mana bayani. Kuma daga cikin ababen da suke kai mutane aljanna shine sunnoninsa sallallahu alaihi wasallam. To inda kuwa za a sake hannu ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bayani ya ce to in kun dago kuma sai ku sake, ko kuma sahabbansa su rawaito cewa mun ga idan ya dago daga ruku'i sake hannu yake yi. A yayin da ba a samu ɗayan biyu ba, shi bai ce idan kun dago daga ruku'i ku sake ba, na biyu kuma ba a rawaito cewa idan ya dago sakewa yake yi ba, to sai ka mai da hannunka gurbin farko. Shine malin yace wa qad thabata fi hadithi Wa'il ibn Huzr 'inda an-Nasa'i bi isnadin sahih. Ya tabbata a hadithin Wa'il bin Huzr wanda Imam an-Nasa'i ya fitar da ingantaccen sanadi cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, lalle annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kana idza kana qa'iman, ya kasance idan yana tsaye fi salah, a cikin sallah, qabada bi yaminihi ala shimali, yakan kama da hannunsa ya riƙe hagunsa, bi ma'ana yakan riƙe hannun hagunsa da hannun damansa in har yana sallah. Wa fi riwayatin lah aidan, hakanan a wata riwaya ta Wa'il din har yanzu, wali Abi Dawud bi isnadin sahih an Wa'ilin, har yanzu wannan hadisi Imamun Nasa'i da ma Imam Abi Dawud, Allah ta'ala ya musu rahama, dukansu sun fitar hadithin Wa'il din har yanzu, yake cewa annahu ra'a annabiyya sallallahu alaihi wa sallama ba'da ma kabbara lil ihram aw lil ihram, ya ga annabi, ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan yayi kabbaran harama, wada'a yadahu al-yumna ala dhahri kaffihi al-yusra, ya daura hannun damansa akan gadon bayan tafin hagunsa, ya daura hannun damansa akan hannun hagunsa amma ta baya, ga hannun hagu sai ya daura tafin akan gadon tafin haka a baya. Warrusghi was-sa'idi, a lokaci guda tafin hannun damansa ya rufe gurare uku, ya rufe alkaffu daidai cikin tafin hannu nan, ya rufe gaban hannun, ya kuma shafi har zuwa singalalin hannu kenan, haka ya daura haka. Yace ya ganshi ya ɗaura hannun dama akan hagu ta yanda hannun daman ya taɓa kan doron hannun hagu da kuma gaban hannun da kuma asalin singalalin hannun. Wannan sifa ce wace kawo ta sifa na fili A kuma aikace ya nuna maka har ma ga yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama hannu din. Mala ya ce wa hadha sahihun aw wa hadha sarihun sahihun fi wad'i al-musalli hala qiyamihi fi as-salati kaffahu al-yumna ala kaffihi al-yusra. Wannan a fili yake kuma ya inganta, wanda yake nuni zuwa ga cewa shi mai sallah a lokacin da yake tsaye a cikin sallah ana so ya ɗaura hannun damansa akan hannun hagunsa, warrusghi was-sa'idi, da gabar hannun da kuma asalin singalalin hannun. Walaysa fihi tafriqun bainal qiyami, kuma a cikin hadithin bai nuna akwai bambanci ba tsakanin tsayuwa allazi qabla ar-ruku'i wallazi ba'da, tsayuwan da ake yi kafin a yi ruku'i da kuma tsayuwan da ake yi bayan an ɗago daga ruku'i. Ina ganin wannan karatun a fili yake. Ba in dai har Annabi sallama akwai bambanci tsakanin kabbaran harama da karatun Fatiha tsayuwanka da kuma tsayuwan da zaka yi bayan ka ɗago daga ruku'i, inda akwai bambanci Annabi sallama zai mana bayani. Malai ya ce fattadaha bidhalika shumulu hadha alhadith lil halayn jami'an. Wannan kenan sai fito mana fili ta yanda hadisin kenan ya game halaye guda biyu. Wani hali da wani hali? Hadisin ya game dukkan halaye guda biyu, dukkan yanayi guda biyun kenan. Wanne da wanne? Yawwa, tsayuwa kafin ruku'i da kuma tsayuwa bayan ɗagowa daga ruku'i, duk ana so hannu su kasance a ƙirji ne. Duk da cewa an sani matsala ce akwai saɓani, wasu na ganda a saki, amma malam abin da ya kawo yana nuna maka cewa shi abin da ya fahimta kuma ya gamsu da dalilai, kuma ga dalilin ya kawo. Allah kuma ya sa wannan shine fi zama daidai. Sai matsala ta 102. Matsala ta 102 mala yake cewa uminu bi anna an-nuzula bir-rukbatayn qabla al-yadayn 'inda as-sujudi huwa aqrabu lis-sunnati min an-nuzuli bil-yadayn qabla ar-rukbatayn. Mala yake cewa na yi imani cewa saukan mai sallah da gwiwa a lokacin da zai tafi sujuda kafin ya fara sa hannu shi ya fi kusa da sunna sama da saukansa da hannu kafin ya sa gwiwansa. Kuma duk waɗannan matsaloli matsaloli ne wanda akwai saɓani a kansu, an sani. Wasu suna ganin za ka tafi da gwiwa kamar da shi malam Allah ta'ala ya ba shi lafiya yake gani cewa za ka fara tafiya da gwiwa ne, bi ma'ana a lokacin da za ka tafi sujuda gwiwoyinka ake so su fara isa ƙasa kafin hannaye. Shi malam abin da ya tafi a kai kenan kuma ya kawo dalili. Wasu kuma suna ganin za ka tafi da hannu kafin ƙafa. Mun ce ba muhalli ne na tattauna matsalar ba a wajen malam, yana kawo maka abin da ya imani ne da shi. Kenan kaga ba sai ya kawo maka ɗaya ɓangaren ba. Malam ya ce daliluhu min sunnah, dalilin wannan fahimta daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, an Abi Hurairah radiyallahu an, an karɓo daga Abi Hurairah Allah ya ƙara masa yadda, qal yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza sajada ahadukum, idan ɗayanku zai tafi sujuda, fala yabruk kama yabrukul ba'ir, kada ya gurfana kamar yadda raƙumi yake gurfanawa. Wal yada' yadayhi qabla rukbatayhi, ya sanya hannayensa gabanin gwiwoyinsa. Bi ma'ana yayin da malam yake fahimtar hadithin kuma yadda ya kawo shine kada ka yi sauka irin saukar raƙumi, sai aka kawo maka shi raƙumi yana sauka ne da hannu kafin gwiwansa. To shi yadda malam ya kawo wannan hadisi kenan. Duk da akwai tattaunawa mai zurfin gaske akan hadisin, Wasu ma suna ganin akwai kalbu, kamar abinda ya zo bisa ga wasu riwayoyi da suke zo sun yi nuni zuwa ga cewa ya fara sauka da gwiwa ne kafin hannu. Akwai wannan riwayat ɗin, duk da akwai maganganun malamai. To wannan ne ba muhalli ba ne daman na a ce za a abin nan. Shi malam abin da ya kawo kenan, kuma abin da ya tafi a kayi kenan. Rawahu Abu Dawud. Kenan ka iya cewa to kenan kada ya sauka irin saukar raƙumi, ta yanda raƙumi yakan fara sauka ne da hannu kafin gwiwansa. Kenan an fi so kenan ka sauka da gwiwa kafin hannu. Allah ya sa malam ya dace. Matsala ta 103. Malam ya ce uminu bi wujubi wad'il jabhati wal anfi ma'an fi sujudi, wa bi wujubi wad'i ar-rukbatayn wal kaffayn wa atrafi asabi'i ar-rijli 'ala al-ardi fi sujudi. Malam yake cewa na yi imani na kuma gamsu na yadda da wajibcin sanya goshi tare da hanci a lokacin sujuda. Bi ma'ana a lokacin da mutum zai sujuda ya tabbatar da goshinsa da hancinsa tare sun taɓa ƙasa. Da yawa wannan gurin ana samun kuskure, kuma wannan kuskuren yakan iya sa mutum ma ya rasa sallah in yayi wasa. Shine kaga mutum ya sa goshinsa kaɗai a ƙasa amma hancinsa na ɗage, hancinsa bai taɓa ƙasa ba. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne mai girman gaske. Wasu kurakurai suna nan mutane sun ɗauke su ƙanana, amma kuma suna iya hana mutum ya samu me, ya samu sallan ma baki ɗaya, ya yi asaran sallan kwata-kwata. Shi yasa malam ya ce bi wujubi, ba wai sunniyati kaɗai ba, wajibcin a lokacin da za ka yi sujuda goshinka da hancinka su taɓa ƙasa. Wa bi wujubi wad'ir rukbataini, da kuma wajibcin sanya gwiwoyi, wal kaffaini, da tafukan hannaye, wa atrafi asabi'ir rijl, da kuma ƙasan yatsun ƙafa, alal ardi, ya zama sun taɓa ƙasa, fi sujudi, a lokacin sujuda. Duk waɗannan ababe wajibi ne sun taɓa ƙasa, sai dai in darura. In babu darura to mutum zai iya rasa sallansa. Me dalili da ya sa malam ya faɗi haka? Daliluhu min sunnah, dalilinsa daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. An Ibn Abbas radiyallahu an, an karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qal, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, umirtu an asjuda ala sab'i a'zamin. Umirtu, an umarce ni, an asjuda, da na yi sujuda, ala sab'ati a'zumin, akan kasusuwa bakwai, akan gabbai bakwai. Kaga umurtansa aka yi kenan, tunda shi ma umurtansa aka yi, kaga ya zama wajibi. Al'amru lil wujub, idan aka yi umurni to wannan umurnin yana nuna wajibci ne kawai, sai dai in akwai abin da kuma zai sauke shi daga girman wajibci ya koma wani abu ƙasa da shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafo waɗannan gabbai bakwai. Na farko ya ce aljabhati, sai ya ce goshi. To lokacin da Annabi sallama ya ce aljabhati, sai wa ashara biyadihi ala anfihi, sai aga ya nuni kuma zuwa ga hanci, goshi sai ya taɓa hanci. Kaga kenan yana nuna maka cewa ashe goshi suna tafiya tare da me? Hanci. Gaba ta farko kenan. Wal yadaini, sai hannaye, tafukan hannaye biyu. Kaga goshi da hanci a matsayin gaba guda suke. Sai ce wal yadaini, da tafukan hannaye guda biyu, sun zama gabbai nawa? Uku kenan. War rijlain, da sawaye guda biyu, ko yawa, sun zama nawa? Biyar. Wa atrafil qadamain, can da yake wa rijlaini kaga zamu ɗauka guyoyi kenan.
Wa atrafil qadamain, da kuma ƙasan yatsun ƙafa, su ma guda biyu, can biyar ga biyu sun zama nawa? Bakwai. Waɗannan su ne gabbai da aka umarci fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in zai yi sujuda yayi a kansu. Sai ya ƙara ya cewa wala nakfita thiyaba, kuma a lokacin da zan yi sujuda ɗin ba a so in tattare kayana, wala sha'ara, ko kuma in tattara gashina in ɗaure shi. Lokacin da ya sujuda ba a tattara kaya. Kusan ɗabi'a ce ta mutane, mutum in musamman ya sa babban riga ko ya sa wata doguwar riga ko jamfa, lokacin da zai tafi sujuda sai ga ya tattare su ya naɗe. In ko mai gashi ne, tunda su Larabawa ne, Allah ta'ala musu arzikin gashi, sai ga mutum ya ɗaure gashin. Lokacin da za ka tafi sujuda ana so ka tafi ka sake da kayanka da gashinka duk su zuba a ƙasa su yi sujuda ma Allah subhanahu wa ta'ala, har gashin ya bazu ya sujuda, har tufafinka ya zuba a haka ya yi sujuda, ba a so ka naɗe. Wannan hadithi ne Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito, suka fitar da shi. Hani ne na haka, duk wanda ya aikata ya aikata haram. Kawai in za ka tafi sujuda ka sake kayanka, ka sake gashinka su zuba su yi sujuda ma Allah subhanahu wa ta'ala. Yasa Allah ya ce walillahi yasjudu ma fis samawati wa ma fil ard, ko abinda suke cikin sammai da ƙasa duk suna yi ma Allah sujuda. Da Allah hikiman kawo ma a wannan gurin, saboda akwai abubuwan da ma ba su da hankali. Kayanka ma ba shi da hankali, gashinka ma haka. Duk da dai in an ce marasa hankali sun shafi sauran ababe da suke rayuwa a sama, wanda ba lallai bane a ce mu san su, amma dai a nan gurin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya hana lokacin da zaka yi sujuda ka tattare kayanka, kuma tattare wannan hadda rigan hannu, ba zallan kawai kaya ba. Ba a so in da ka yi sallah ka nannaɗe hannunka, ka naɗe shi, ka naɗe shi, ba a yi. Lokacin da ka naɗe hannu ka yi alola, kafin ka yi kabbaran sallah sai ka ware hannun riganka, haka ake yi. Kada ka zo kuma ka sake wani kuskure, sai ka yi kabbara kuma ka ce a lokacin za ka ware hannun rigan, kana wani aiki wanda ba aikin sallah ba ne. Ba a wani aiki a cikin sallah sai aikin sallah kaɗai. Wa fi riwayatin an, hakanan a wata riwaya kuma yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, umirtu, an umurce ni, kaga wajibci kenan, an asjuda ala sab'in, da na yi sujuda akan bakwai, bi ma'ana me gabbai bakwai, ko akwai abin da aka kaddara a wajen su ne gabbai bakwai ko. Bayan haka wala akfita sha'ra, kada na tattara ko na ɗaure gashi, wala thiyaba ko tufafi. To sai lissafa maka gabbai bakwai ɗin: aljabhati, goshi, wal anfi, goshi da hanci, ɗaya kenan, wal yadaini, da hannaye biyu, uku, wal rukbataini, da gwiwoyi biyu, biyar, wal qadamaini, da ƙasan yatsun ƙafa biyu, bakwai kenan. Rawahu Muslim. To a nan gurin akwai kuskure, wani in ya zo sauka sujuda sai ya ga ya dunkula hannu ko saboda gaye ko na abu, sai wai da a dunkula suke sauka lokacin da aka tafi sujuda. In ma kana so ka ɗabbaka sunna ce ta dunkula hannu, to a lokacin tashi ne ake yi, ba a lokacin sauka sujuda ba. Lokacin sauka sujuda idan kai haka kuskure ne, da tafin hannu ake so a sauka sujuda. Na haka ba da dunkulallen hannu ba. Idan ka dunkule hannu ka sauka, hannayenka biyu yanzu ba su sauka a yanda ake so sauka ba. Wani kuskuren sai ka ga mutum kuma idan ya sujudan sai ya ɗaga yatsun ko na dama sai ya ɗaura akan dunduniyan hagu, sai ga ya sujuda da ƙafa ɗaya, yatsu ɗaya, yatsun ƙafa ɗaya ne kawai suke taɓa ƙasa. Kaga yanzu a cikin bakwai naka shida ne suka yi, ba bakwai ba ne, kuma za ka iya rasa sallah.
Domin umarni aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya haka. Umarni aka masa. Wannan abubuwa dole sai mun kiyaye. Dole sai mun kiyaye su, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yake ku yi sallah kamar yadda kuka nake yi. To ko dole ka yanda Annabi yayi. Ba za ka taɓa yin sallah irin taka ba ta Annabi ba kuma a ce ka yi sallah, ba zai yiwu ba. Dole sai ka irin ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka wannan matsala matsala ce mai muhimmancin gaske. In da ka yi sallah ka san gaɓɓai bakwai ake so su taɓa ƙasa. Kada goshi kawai ya taɓa ƙasa banda hanci. Kada ƙafa ɗaya kawai ya taɓa ƙasa banda ɗaya. Ba daidai ba ne. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Matsala ta 104 wacce insha Allahu ta'ala a kanta za mu tsaya. Mala yake cewa uminu bi mashru'iyyati ta'min al-imami wal ma'mumina jahran fi salah. Mala yake cewa na yi imani da cewa shari'a ne cewa amin ga shi liman da mamamu a kuma fili a bayyane a cikin sallah. Lokacin da ake sallah, liman da mamu a lokacin ya kai Fatiha da shi mamu ana so su ce amin. Muna ganin kamar me yasa malam ya kawo wannan? Na? Yawa, saboda akwai wanda suke tafiya liman ba zai ce amin ba. Liman in yayi sai dai mamu ne kawai za su ce amin. To haka shi yasa ya ce maka da liman da mamu, kuma wannan shine abin da fi zama daidai. Ko da a masabar Malikiya, ɗaya daga cikin magana na Malikiya suna ga wasu ɓangaren ɗaya maganar suna ganin kwata-kwata ba zai ce ba ne. Ɗaya maganar kuma suna ganin in ya faɗa ba laifi ba ne, amma ɗayan ka in ya faɗa ma suna ganin kamar laifi ne. To bayan ga hadisai da suka tabbatar da cewa lallai liman idan ya karanto Fatiha yakan ce amin. Ba ma kawai amin ɗin ba, ana so lokacin da za a faɗi a faɗi da ƙarfi, a faɗi da ƙarfi. Daliluhu minas sunna, dalilin wannan magana daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, an Abi Hurairah radiyallahu an, an karɓo daga Abi Hurairah Allah ya ƙara masa yadda, amin, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza ammana al-imamu fa aminu, idan liman ya ce amin kuma ku ce amin. Kaga ya ce idan liman ya ce amin, kenan liman yana faɗa. Duk da dai su ta'awilin da suka yi suka ce ma'anan idza amana ai idza da'a, saboda Fatiha ai addu'a ce, wai bi mana idan liman ya gama addu'a ya karanto Fatiha ko sai ku ce amin. Suna kawo su kissosi wanda wasu ba su ma inganta ba, irin kamar lokacin da Annabi Musa yake addu'a, Annabi Haruna yana cewa amin. Suka ce to ai Annabi Musa bai ce amin ba, yana addu'a ne, Annabi Haruna yana cewa amin. Wanda duk waɗannan athar ɗin akwai maganganun malamai a kai. Fa innahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lallai man wafaqa ta'minuhu ta'min al-mala'ika, duk wanda amin ɗinsa ya dace da amin ɗin mala'ika, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, an gafarta masa abin da ya gabata na zunubinsa. Aga ai wannan in dai mutum ba wai hankalinsa ya gushe ba, ba zai yi wasa da wannan garaɓasan ba. Kai da kullun zaka daga hannu, rabbi ghfirli, ya Allah gafarta mun, sai ka ce kana cewa amin duk laifukan an gafarta su, ai ba za ka yi sakaci ba. Shi yasa wasu bayin Allah sun gwammace su rasa ₦10,000 da su rasa kabbaran harama na farko, har a ce liman ya karanto Fatiha ba su ce amin ba. Wai ka samu wani tun daga asubahi har zuwa isha, wai za ka yi samu wai salloli guda biyar ɗin nan bai sami kabbaran harama na farko a bayan liman ba, duka yana zuwa matsayin masbuki ne.
To ka ji tsoron zuwa a matsayin masbuki a lahira ma a ci daga baya da ka zo, akwai matsala. Filin kiyama duk wani jinkiri akwai yiwuwar hatsari ne, in dai a filin kiyama ne. In dai aka ce maka abun ya shafi jinkiri a filin kiyama, to ka yi hankali. Wasu bayin Allah sun shafe shekaru ba su san randa kabbaran harama ta kubuce musu a bayan liman ba, ba za su iya suna ranan ba, kuma da salloli biyar ɗin nan gabaki ɗaya. To ka ɗauka a amin ɗin farko wani ya samu raka'an farko, kuma sallah mai raka'a huɗu, liman ya ce amin, shi ma ya ce amin, ya dace da mala'iku, an masa gafara, ya sake faɗi na biyu, ya sake faɗi na wannan, a ɗauka ma na ɗaya da na biyu. Kaga ai wanda ya samu dacewa ta ɓangaren gafaran zunubansa bisa ga amin ɗinsa sau biyu ya fi mai ɗaya, ba za ka haɗa su ba. Haka duk abin da muke yi, sallan nan a yanzu ita ta ce ta rage mana babban rabo, saboda yanzu babu ba jihadi ake yi ba, aikin hajjin ba kowa yake samun tafiya ba, azumi daga shekara sai shekara, zakka ba kowa yake da kuɗin da zai yi zakka ba, daman sada zumunci kan ba ma yi da yawa, sadaka ma ƙananan sadaka sai in an ritsa ka a masallaci, haka kawai ka fita da niyan za ka yi sadaka ba a cika yi ba. To me ya rage mana wanda za mu samu babban garaɓasa? Sallolin nan guda biyar su ne babban rabonmu, to kada mu yi sakaci da su. Su ne abubuwan da za su ta sa maka lada, suna sa maka kankaran zunubai. Don ka tabbatar da dalilin da ya sa malam ya kawo wannan, ya cewa qala ibn Shihab, ibn Shihab Muhammad bin Muslim, sai yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu amin. Yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance na cewa amin. Kaga an wuce wajen kenan. Ga wanda suke cewa liman ba zai ce ba, to annabi dai shi yake jan sallah, kuma an ce ya ce, an ce ya ce amin. To in ko annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na liman zai ce amin, kaga duk wani limami da shi zai koyi kenan, shi ma zai ce amin. Duk da maganar da ake yi, to yaushe ne mutum zai ce amin din? Daga liman ya gama karatun Fatiha ne kawai zaka ce amin, ko kuma zaka jira liman ya ce amin kafin ka ce amin, ko kuma tare za ku faɗi da shi? Wanne ne yafi? Tare ko? Yawa, abin da yafi kenan sai ku faɗi tare, saboda idan ka kalli sigan hadisin ma ya ce idza ammana fa aminu ko? Yawa, wasu ka ce yana nufin tare kenan. Wannan hadithin muttafaqun alai, Imam al-Bukhari da Muslim su suka fidda shi. Wa an Wa'il bin Hujr radiyallahu an karbo daga Wa'il dan Hujr, Allah ta'ala ya kara masa yadda, kala yake cewa sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qara'a, na ji manzon Allah, na ji annabin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya karanta ghairil maghdubi alaihim waladdallin, faqala amin, sai ce amin. Yace na ji dai karanto ƙarshen wannan aya ta suratul Fatiha sai na ji ya ce amin, wa madda biha sauta, kuma ya ɗaga sautinsa da amin ɗin. Yanzu wani ma kaman kunya ma yake ce amin ɗin yake ji, daga liman ya ce wala dallin sai ka ji kamar mutane kaɗan ne suke cewa amin, wanda wasu riwaya su nuna ma in yaka ce amin ɗin sai ka ji masallaci ya ɗauka, sauti ya tashi. Wa fil babi an Ali wa Abi Hurairah rawahu at-Tirmidhi. Da haka wannan hadisi Imam at-Tirmidhi shi fidda shi, Akwai riwaya ta Sayyidina Ali da Abi Huraira,